Sannan muna roƙo malamai, don Allah a yi taka tsantsan da shiga hidimar 2027 wajen kiran mutane su yi wani, su yi wani, su yi wani.
Allahu Akbar.
Muna jan hankali.
Allah ya biya da
Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Idan ba ka da alƙibla wacce za ta zam kariya da mafita ma al'ummarka, don Allah ka danna son zuciyarka. Irin abubuwan da suka faru a 2023 ya yi muni.
Allahu Akbar. Allah.
Ku kalli al'ummar, kar ka kalli kanka, kar ka kalli ƙungiyarka, kar ka kalli jama'arka, kar ka kalli waɗanda suke tare, ka kalli al'ummar. Ka kalli al'ummar, ka kalli mafita na al'umma, menene mafi dacewa? Ko kuma talakawan ƙasa, ko kuma talakawan ƙasa, ku zaɓi mutanen kirki a kowace jam'iyyar su.
Allah ya
Kar ku yadda a lazimta muku wata jam'iyya a ce ita ce za ku zaɓa banda wata jam'iyya. Duk inda na ƙwarai wadda kuke kyautata mishi zato ya fito, ku tsaya ku yi makanku abin da ya dace. Ku tsaya ku yi makanku abin da ya dace. Amma dai dukan labari za ka gane shi ne randa aka gama zaɓe. Saboda haka in an samu mafita da taimakon Allah, to an samu sauƙi. Kuma muna roƙon Allah ya shigo mana cikin wannan al'amarin, Allah ya shigo mana cikin wannan al'amarin, Allah ya kame hannun wawayen cikinmu, Allah ya kame hannun wawayen cikinmu. To Allah sai ya ce, awalam yahdi lil ladina yarithuna al-arda, shin bai zama nusarwa ba ga waɗanda suke gadan ƙasa? Min ba'di ahliha, bayan ahalinta wadda suke zaune a cikinta. Allau nasha'u, Allah ya ce inda mun ga dama, asabnahum bi dhunubihim, Allah ya ce da mun azabtar da su da zunubansu. Kaga kenan akwai abun ɗaukan izina. Allah ya ce wa yaqba'u ala qulubihim fahum wa naqba'u ala qulubihim fahum la yasma'un. Allah ya ce to mun yi rufi akan zukatansu, saboda haka Allah ya ce ba su ji. Tilkal qura naqussu alayka min anba'i. Allah ya ce to duk waɗannan alƙaryu muna baka labarin su ne kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Naqussu alayka min anba'iha, muna kissanta maka labarbarin su ne. Mu ɗauko wannan al'umma mu ce maka ga yadda ta kaya, mu ɗauko wannan al'umma mu ce maka ga yadda ta kaya, mu ɗauko wannan al'umma mu ce ga yadda ta kaya. Walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Allah ya ce hakika manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Fama kanu liyu'min. Allah ya ce amma ba su kasance sun yi imani ba, lima kazzabu min qablu, na abin da suka karyata da farko. Dama lokacin da manzannin suka zo, ba Allah ya ce sun karyata ba? Allah ya ce to ba su juya da baya ba, su dawo sun yi imani. Fama kanu liyu'min. Allah ce ba su kasance suna masu imani ba, bima kazzabu min qablu, na abin da suka karyata tun da farko. Allah ya ce kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin. Haka nan Allah ke rufi akan zukatan kafiri. In aka rufe zuciyar mutum shikenan ya taɓe, ya halaka, lissafinsa ba zai fito ba. Lissafinsa zai fito ba. Allah ya ce wa ma wajadna li aktharihim min ahad. Allah ce ba mu samu mafi yawan su da cika alƙawari. Ga alƙawura da aka yi da su, ga dokoki da Allah ya dora musu, ga yarjejeniya da aka yi da su. Allah ya ce wa ma wajadna li aktharihim min ahad. Ba mu samu mafi yawan su da cika alƙawura ba. Wa in wajadana aktharahum la fasiqin. Allah ce kai mun samu mafi yawan su ma fasiqai. Sun gina, sun bijire, sun kafirce. Mafi kashi da karanta, Allah ce su ne suka riƙe alkawarin Ubangiji, su ne suka riƙe abin da annabawa da manzanni suka zo da su, kuma shi su ne suka Allah ya sa mu cikin waɗanda za su tsira duniya da lahira. To jama'a, sai mu kwana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.